Malamina na farko da na biyu shine mahaifiyata da mahaifina.
Allahu akbar.
Duk wani wanda ya koya mun addini bayan su ne.
Na'am.
Don mun tashi a gida aka fara karantar da mu addini. Amin ya hayyu ya qayyum. Karatu tun daga kulhuwa, falaki, nasi zuwa alamtara zuwa sabbi a gaban mahaifiya na koya. Wannan kuma tun mutum bai ma san menene Qur'anin ba.
Na'am.
Mahaifina Allah ya ji kansa shi ya fara koya mun qawaidi da ahalari.
Na'am.
A bakinsa na koyi wannan. A ɓangaren qawaidi wajen la'ila ma'anar la khaliqu ba mahalici sai Allah, wala raziqu ba mai arzuta sai Allah, wannan mahaifiyata ta koya mini.
Allahu akbar.
Kuma da ka ake yi muke haddace a lokacin ba a ma ba mu littafin mu riƙe.
Na'am.
Lokacin da na kai shekara 4 na fara tafiya makaranta, gabanin na je boko an kai ni wajen wani malami sunansa Malam Isiyaka. Yana hanyar wata anguwa a Gombe sunan anguwar Gabuka. Allah ta'ala ya ji kansa, ya rasu, alaramma ne. Shine malami na farko da na bar gida na je gabansa karatu. Bayan shi malami na biyu akwai wani aramma da yake babarbare ne, na shahara da shi a Gombe, duk wanda ya san ni ya san malami na ne a haddan Qur'ani, sunansa Alaramma Sale. Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji kansa. Shi ya fara karantar da ni haddan Qur'ani mai zurfa kuma mai zurfi, yakan yaba mu. Ya ce tun da ka shigo tsangaya ba a taba zuwa aka wuce ka ba, sannan babu wanda ya shigo tsangaya da shekara ɗaya baka wuce shi ba. So duk wanda ya sanni ya sanni da Malam Sani, Allah ya ji kansa. Saboda amana ta ilimi, ko a Ramadan ɗin nan sanda na ce a je a binciki iyalansu a wani hali suke ciki. Saboda haka suka koya mana. Dan na san na tashi a gabansa tun a late 70s.
Na'am.
Zai ce a je a binciki malamin da ya karantar da shi, yana can wajen na faɗa waje kaza, a binciki iyalansa ya suke ciki.
Na'am.
So ya karantar da ni Qur'ani, na yi karatu gaba gare shi, kuma shi ya fara koya min lakani na kundi. Su sanu ƙuri uka falatansa, su inna fatahana laka, su la haula, su summun bukumun, su wa jama'anahum jam'a.
Na'am.
Allah ta'ala ya gafarta masa. Bayan shi akwai wani Malam Umar Suleiman, iya layin gidan Sarkin Fantami, yana raye shi. Wajensa na koma na ci gaba da karatun Ashmawi da Izziya. Yana tare da mahaifina matuƙa da gaske, so nakan je ɗan ɗakinsa yana nan a gefen zaure, a nan muke karatu. So waɗannan su ne na fara karatu. Bayan nan a Gombe akwai Sheikh Muhammad Adamu da Koro, limami ne na Federal Teaching Hospital na Gombe. Yayana ne, da mahaifiyarsa da babana wa da kanwa ne, mamarsa kanwar babana ne. To ya karantar da ni littafin balaga. Na yi karatun nahawu sanawiya na farko da na biyu a wurinsa. Na yi karatun wani ɓangare na Bulugul Maram a wurinsa. So yana daga cikin da suka karantar da ni, kuma ɗan uwa ne na jini, kuma wana ne. Na tashi na gan shi a cikin gidanmu yana shiga ɗakin mahaifiyata ya fita kamar yadda nake shiga. Har yanzu yana nan yana limanci, shi ma ya karantar da ni. Bayan shi akwai malami na na luga da ya rasu, Dr. Muhammad Ibrahim Alqadi, waɗanda suka yi karanta Arabic language shekara 30, 25 a jami'a sun san shi. Ya karantar a Gamboru Ngala Arabic Village. Yana dawowa ya yi tafsirin Ramadan a can, zai dawo Gombe hatsari ya rasu. So na yi karatun ɓangare mai tsawo na Alfiyatu bin Malik a wurinsa. Yana cikin malaman da na sani suka fi kowa tawali'u a duniya. Yana zuwa wuri na koyan kwamfuta. Idan ya zo zai koyi kwamfuta, daga kwanan anguwar mu yake kwabe takalman sai riko su a hannu, ya zo koyan kwamfuta. Saboda wai ilimin kwamfuta yake girmamawa. To waɗanda suka ilimin Qur'ani, kwamfuta wannan ya za su yi na Qur'ani ko hadisi?
Allahu akbar.
Akwai Sheikh Sale Sadauki, wanda na yi maganar rasuwarsa a nan lokacin muna Shama'il. Malami na ne, yana cikin waɗanda kuma na san Allah ta'ala musu baiwa da ƙarfin hadda a karatu. Yana da ƙarfin hadda. A gidansa na yi karatun ɓangaren Izziya mai yawa, na yi risala, na yi askari, na yi ɓangare mai yawa na muktasar, na yi shu'ara'ul jahiliya, sannan na yi Muqamatul Harir. In dai luga ne da fikihu, to gaskiyar magana a dai tashi na a Gombe aka same shi sai dai a ce subhanaka allahumma wa bihamdika.
Na lura.
Wani lokaci Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya same ni ya ce ai malamin ka tare muka yi karatu da shi. Na cewa ya ce Malam Sale, ko ka ɗauka ban san malamin ka ba ne? Ya ce to ai mu muka karantar da kai sosai, muka yi raha dai da shi. Zai ce to ai Malam Sale Sadauki wansu ne a tsangaya suna haddan Qur'ani a makaranta. So da shi ɗalibi ne amma a cikin yayunsu ne suna gabansu. Lokacin da ya rasu na je gidan suka ce Sheikh Dahiru ya turo ta'aziyya jiya, mota ta bannan wurin ya turo wakilai a zo a yi ta'aziyya. So na yi karatu a gabansa. Lokacin da nake karatu ɗansa abokina ne, tare muka tashi, shi kuma sunansa Sheikh Ibrahim Sale Sadauki, yana raye.
In na zo gaban malam bai nan ko yana da uzuri, to sai in je gaban ɗan nasa abokina, yana gabana a fikihu, to sai ya ƙara mun ko risala ko askari. Saboda ni haka nake, ko aboki nake da shi, in ya karanta abun da ban karanta ba, to bana barin ka. In na je wajen malam aka ce malam bai fito ba, iya da uzuri, sai in je wajen sance, to yau da kai za mu yi. A'a, to ai malam ne, in ce kai ma malam ne, tunda ka wuce ni a nan sai mun yi. So shi tare muka tashi da shi, tare ma da cewa na girme shi, amma dai tare muka tashi. So waɗannan kaɗai. Kuma akwai waɗanda aminai na ne, mun tashi tare, wasu tun daga tsangaya, wasu primary, irin su Sheikh Tahir Ino Ibrahim, imam na jami'a, Sheikh Abdurrahman Mai Gona, Malam Muhammad Aliyu, Sheikh Sale Ibrahim Sale Sadauki. Duka waɗannan abokanai ne, aminai, tare muka yi karatu. Amma a cikinsu duk wanda ya karanta wani ɓangare da ban karanta ba, ina koya a wurinsa. Ni ko ɗana ne ya iya karatu, in dai ban iya wurin ba, to sai na koya.
Allahu akbar.
Ina da yadda ina alfahari da tana junior secondary school, akwai abin da ban iya ba ta koya mini, kuma wallahi na koya.
Allahu akbar.
Akan rayuwa, ba wai addini ba, amma ta ce mun an koya musu kaza, sai na ga abin ban gane ba, sai na ce mata zo mu yi karatu. Ta ce tana jin yunwa, ce ci abinci ki goshi ki zo mu yi. Kuma ta ci ta goshi ta zo kuma ta koya mun, kuma na koya.
Allahu akbar.
So wannan yana daga ciki. A 80s an yi hutu, mahaifina ya kai ni Kaduna wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Na zauna a majalisinsa wajen wata 2 ina karatu. An taba kai ni Maiduguri, na zauna karatu, na yi karatu wurin mutane da yawa. Daga cikin wanda suka shahara akwai Sheikh Abba Aji, na je majalisinsa na yi karatu, yana daga cikin malamai na da zan iya kiransu a yanzu. Na je Misira wani lokaci, na zauna na wasu lokuta, na yi karatu gaban Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi. A lokacin shine Sheikhul Azhar gaba ɗaya, shine mufti na ƙasar Misira gaba ɗaya, wanda babban malami ne, yana cikin malaman da ni dai a Qur'ani a duniya, in aka ce na irga waɗanda suka fi kowa sanin Qur'ani a duniya wanda ido na gani, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda dai ido na ya gansu. So na yi karatun Qur'ani misali a gabansa, na yi karatun tafsirin Qur'ani da aqida gaban Sheikh Abdullahi ibn Abdurrahman bin Jibrin shekara 11 da suka wuce a garin Riyadh. Na je na zauna wurinsa na yi karatun. Na ji na gaya muku wannan bai wuce sati 2 ba. Na yi karatun Sahihu Muslim a gaban Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad, shine muhaddithul Madina. Na ɗauki shekara 1 da yan kai ina majalisinsa ina karatun Sahihu Muslim. Na yi karatu gaban Sheikh Abdulrahman Suddai, limamin harami, yana karantar da Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Na zauna a majalisinsa a duk sati ina koyan karatun saba da shekara 1 ina karatu gaba gare shi. Ɗansa Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin bin Abbad professor ne, shi kuma na yi karatun Kitabul Iman a gabansa na Ibnu na Abu Ubaid Alqasim bin Sallam, daga farkon littafin har ƙarshe na yi karatu gaban ɗansa professor. Na yi karatun littafin Fadlu Ilmi Salaf a gaban Dr. Professor Ahmad bin Abdurrahman Alƙabi, shi kuma shine daga cikin mafi girman ɗaliban Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, shi ma kuma professor ne na aƙida. Na yi karatun wannan littafi na Fadlu Ilmi Salaf na Ibn Rajab a gabansa, shi ma yana raye. Waɗannan na ƙarshe da nake kira suna raye. Baya ga wannan, shekara 22 da suka wuce na yi karatun aƙida a gaban Muhammad bin Umar Al-Fallata, wanda ake ce Al-Fullati, wanda yake ta'alim a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake karantarwa akan dausayin aljanna, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Nayi karatu a gaba gare shi na aqida. Nayi karatun usulut tafsir a gaban Muhammad bin Abdul Aziz Al-Khudairi, professor ne na Qur'ani, ya karantar da ni usulul Qur'an da kuma tafsirul Qur'an. Nayi karatun qawaid na fiqhu a gaban Professor Khalid bin Aliyu Al-Kushairi, shi kuma professor ne na fiqhu a Jami'atul Qasim, shi ma yana raye. Ya waɗannan na ƙarshen har ijaza sun bani certificate cewa ga certificate mun koya maka, ka je duniya ka karantar. Ina ga ai kai ka taɓa ganin ijazozi, to aran ma ya ga wasu daga cikin ijazozi. Ina ga wannan ya isa a malaman ko bai yawa ba ko?